Da mutane 300 kuma suka samu munanan raunuka. Ga wakilinmu Nura Muhammad Ringim da ƙarin bayani a rahoton da ya haɗa mana.
Shugaban ƙasar ta Somaliya Hassan Sheikh Mahmud, wanda ya tabbatar da labarin wannan hari a shafinsa na Twitter, ya bayyana cewa baya ga mutane akalla 100 da aka halaka a wannan hari na bam, mutane sama da 300 ne kuma suka samu raunuka.
Muddo uu kusoo jiray marxalad kale uu guuraya, marxalad dhib iyo qahar iyo karaamo dil iyo caqiidadii iyo cibaadadii ummadda ay lahayd oo lagu cayaaro.
Shugaban ƙasar na Somaliya, wanda ya ce 'ya'yan ƙungiyar Al-Shabab ne ke da alhakin wannan hari na bom na mota, ya ce ƙungiyar 'yan ta'adda ta Al-Shabab ba za ta karya musu ƙarfin gwiwa ba, kuma sun sha alwashin kakkaɓe ƙungiyar baki ɗaya daga Somaliya.
Qarannimadii iyo ummadda midnimadeedii oo maxaan ku rahaa si xun iyo si xun loola dhaqmo ayaan ka guuraynaa. Waxaan u guuraynaa gole ama meel beri nabad ah. Maanta xaaladda Soomaaliya aan ku sugannahay waa Shabaab iyo nin Shabaab ah.
Duk dai da babu wanda ya ɗau alhakin ƙaddamar da wannan hari, ƙungiyar 'yan ta'adda ta Al-Shabab ta sha ƙaddamar da hare-hare masu kama da wanda ya faru a yanzu. Bama-baman da aka ɓoye a mota sun tashi ne a wani yanki da ke kunshe da mutane da dama kusa da ma'aikatar ilimi a babban birnin ƙasar Mogadishu. A wannan wuri ne kuma ƙungiyar ta Al-Shabab ta ɗana wani mummunan bam a watan Oktoba na shekarar 2017, bam ɗin da ya yi sanadiyar rasuwar mutane sama da 500, mutane sama da 300 kuma suka sami munanan raunuka.
Adiga inteed joogtaa marka labadaas kaamaa furane, kaamka saddexaadood joogi kartid waa xaggee? Shabaab iyo inta ka soo harto Shabaab la diriraysaa intaasina qof xumaan meel ka soo geli karta ama mid ka mid a inuu xun yahay loo sheegi karta ama lagu qanci kartaa ma jirto.
Shugaban ƙasar ta Somaliya Hassan Sheikh Mahmud a yanzu ya sha alwashin cewa a wani watan na Oktoba na shekara mai zuwa ƙungiyar ta Al-Shabab ba za ta sake samun damar maimaita irin wannan ƙazamin hari ba.
Caalamka Soomaaliya inuu karaameeyo jecel.
Cikin mutanen da suka halaka a wannan hari har da mata, yara ƙanana, iyaye maza, ɗalibai a yayin da suke ƙoƙarin tafiya makaranta da kuma 'yan kasuwa da ke ƙoƙarin neman halaliyarsu.
To maraba da Nura Muhammad Ringim. To idan muka sake dawowa Najeriya, al'ummar yankin karamar hukumar Gwadabawa da ke jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya na bayyana irin tashin hankalin da suke ciki sanadiyar munanan har-haren da 'yan bindiga ke kai musu ba dare ba rana. Wannan dai na zuwa ne yayin da 'yan fashin dajin suka kwashe kwanaki 4 suna yi wa ƙauyukan yankin ɗauki ɗaiɗai. To sai dai a ɗaya daga cikin harin da jami'an tsaro suka kai sun samu nasarar kashe kusan 'yan bindigar shida. Akan wannan batun wakilinmu na jihar Sokoto Abubakar Abubakar Tauba ya zanta da shugaban karamar hukumar ta Gwadabawa Alhaji Aminu Aya.
To gaskiya shekaran jiya mutane da sun tafi garin da aka ce mai gidan tuni da Zugana da kuma ke can iyaka da gada suka je suka kama harbe-harbe da mutane suka ja shanu. To Allah da iko ne dai an samu intervention na jami'an tsaro sun ɗance sun bar bisa shi ne aka dawo da su. Sannan shekaran jiya kuma suka dawo ga daren jiya, to suka dai zan shiga ƙauyen na kusa da kuma ita Zugana ɗin still suka je suka ɗauki mutum biyu suka harbi wani ga haɗa da haka wanda suka harba da ka haɗa ɗin shi na nan huɗu. Jiya na jiya ɗin na suka shigo nan Salame suka ɗauki wata mata suka ce sun kai bayan gari, ana ganin tana da irin matsaloli ɗin nan na iska, sai ta kasa tafiya sai sun harbe ta kawai sai sun wuce sai ta mutu. A halin yanzu wallahi abin ya zama muna rampant kullum kusan kowane dare. Yanzu mun samu kusan kwana 4 ɗaya da juna, kowane dare sai sun shiga wani kawai.
Honorable, shekaran jiya na ji kamar ana cewa su barayin 'yan bindigar an samu damar kama wasu daga cikin su, me gaskiyar labarin?
Gaskiya babu wanda za a kama, amma dai an kashe wasu daga ciki.
To kamar adadin nawa aka kashe cikin su?
To gaskiya wasu suna cewa an kashe kusan guda shida daga cikin su, wasu ce sun yi. Don saboda ko shi wannan na sojoji da muka yi magana da shi ya ce to lokacin nan sun yi musu raga ne da su da moful ɗin da a Goronyo da su da kuma moful ɗin da nan Jema ɗin, sai suka zagaye su. To akwai waɗanda da suka gudu suka ta sama can Goronyo ɗin can na aka harbe su. Suka aka iska sun shanu ɗin nan wurin aka harbe su.
To honorable, so da yawa ake zargin cewa idan an kashe su 'yan bindigar suna iya da wasu daga cikin suna iya dawowa su farma gari, su farma wanda bai je bai gani ba.
To so da yawa 'yan jami'an tsaro suna kashe su ba za su dawo wajen mutanen gari ba. Amma idan mutanen gari suka kama ɗan bandit suka ɗauki doka ga hannunsu, to lokacin nan suka dawo a cikin gari ɗin su kama harbin mutane.
Na'am.
Amma dai in dai har sun samu matsala ne tsakanin su da jami'an tsaro, to gaskiya ba su cika dawowa Gari su ce sun ga laifin gari ba.
To Honorable, yanzu kusan watanni 5 suka wuce, na san wani lokaci su 'yan bindiga sun shigo a ranar Atan da safe suka ɗauki mutane na cikin garin Gwadabawa, mutum 14, su haƙara da wasu na yankin da na cikin garin Gwadabawa, kuma gashi ka ce yanzu gurin kwana 4 ana muku wannan ɗauke ɗaya. To wai misali kamar babu jami'an tsaro ba ne, ko kuma da kila ko kuma kun kasa ne wurin kila ba da haɗin gwiwa da alaƙila ayyukan, ko kuma yaya abin yake?
A wata kusan jami'an tsaro ɗin gwargwadon sukan ba da haɗin kai. Sai dai yawanci su abin da ne su bandits ɗin sun canza salo ne. Kowace lokaci na ma nan bayani. Wanda ya zan dai abin da ɗaya kawai aka iya wani abu game da su ba sai an tarar da su gaba da nan tasu. A tarwatsa su ke samu mutane su samu sauƙi. Amma dai provided daba daba na tasu tana nan ba a zuwa cin wani. To babu yadda za a iya samu sauƙi abubuwa. A halin yanzu area ɗin tamu tana cikin matsala wadda sai dai kawai a ce Allah shi mana sauƙi.
Shugaban karamar hukumar Gwadabawa kenan Aminu Aya a yayin zantawar sa da wakilin Abubakar Tauba akan batun ayyukan 'yan bindiga a yankin. Yanzu kuma bari mu koma fannin ilimi duka a Najeriya. Makarantun lafiya dai na ɗaya daga cikin ginshiƙan da ke taka muhimmiyar rawa wajen tsabtace harkar lafiya a faɗin duniya. Sai dai kamar yadda yake akan samu gurɓatattun malamai a kowace makarantar lafiya da ke nan Najeriya, to amma ba kasafai ake fiye samun hakan ba. Duk da dai kamar yadda aka sani akan fuskanci wasu matsaloli da ake ganin ke kawo tasgaro a fannin. A hirarsa da wakilinmu Nazir Bashir Tsamiya kan yadda za a tsabtace harkar lafiya a makarantun da ke koyar da ɗalibai ilimin lafiya, shugaban kwalejin kula da lafiya da tsabtar muhalli a jihar Kano School of Hygiene, wato Dr. Bashir Bala Getso, ya bayyana cewa samar da nagartattun kayan aiki a makarantu su ne za su taimaka wajen samar da abin da ake buƙata. Ga dai yadda tattaunawarsu ta kasance, kuma ya fara ne da batun rawar da makarantun lafiya za su taka wajen samar da ci gaba.
Kamar yadda ake maganar makarantun lafiya sun hada da makarantu na ɓangaren gwamnati da kuma na ɓangare masu zaman kansu. Akwai na gwamnati wanda suke da tsohon tarihi. So idan muka kalli kamar makarantun gaba ɗaya, rawar da ya kamata su taimaka wajen inganta al'umma shine kusan duk kusan taken su guda ɗaya ne, ma'ana hanyoyin da za a samar da ingantattun ma'aikatan lafiya waɗanda za su taimaka wajen samar da al'umma mai cike da lafiya da kuma tsafta. Na farko dai, kamar shugabancin makarantar da management da kuma shugaban council, ya kamata lallai su tabbatar da cewar a wayannan makarantu suna da ingantattun malamai, domin duk lokacin da yake duk irin ginin da aka yi wa makaranta, aka ƙawata ta, aka yi mata fenti, aka samu mata da kayan aiki, idan babu malamin da zai koya ta, kamar hoto ne, sai dai ka zo ka yi amfani kamar tourism, kamar wajen shaƙatawa da yawan shaƙatawa, yara su yi suna hoto da sauransu. Sannan su kuma kansu manhajojin da ake koyar da ɗalibai kasance ana bin su daki bayan daki. So wannan harkar practical ya kamata a ba da ƙarfi, akalla kashi 60% na abubuwan da yake yaro ya kasance ya koyi shi a aikace. So wannan idan aka yi wannan, na tabbata za a samu canji, za kuma a samu sauyi na irin yadda ake kula da lafiyar al'umma na karkara da lunguna da sako da kuma.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.